Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Cikin 'yan saƙon sai ya ji ana buɗe ƙofar gidan. Nasir ne ya fito daga ciki yana washe baki da ganin Umar ɗin yana mamaki. Umar ɗin da ke tsaye a cikin wata shadda kisna mai kalar ruwan ƙasa, ɗinkin rigar mai ɗan ƙaramin hannu. Ɗinkin bai sauka ƙasa sosai ba, sai gaban rigar da aka yi wa ɗan ƙaramin ado da boturaye kalar shaddar. Hular da ke kan shi kalar kayan ne 'yar ƙarama da gani daga waje ya zo da su, sai takalma baƙaƙe masu ɗaukar ido. Ga ƙamshin turarensa da yake yi. Ganin Nasir ɗin da fara'a, shi ma yana da ɗan fara'a a fuskar shi, wanda bai hana ɗimbin damuwar nasa ya ɓoye a fuskar shi ba. Nasir ya kalle shi yana miƙa mai hannu tare da faɗin, "Abokina, yanayinka ya nuna min akwai damuwa a tare da kai." Ɗan murmushin da bai kai ciki ba ya ƙara ƙaƙarowa a fuskar tashi. Yana riƙe da hannun Nasir ɗin yake faɗin, "Ga ni dai Nasir, yau garin babu daɗi a gurina." Nasir ya saki hannun nasa yana faɗin, "Subhanallahi, mu shiga daga ciki mana mu tsaya. Ma tsaya nan waje muna magana, don na ga maganar mai muhimmanci ne sosai ke tafe da kai." Umar ya ce, "Ka san yanzu kai magidanci ne, ba zan so shiga gidanka kai tsaye haka ba Nasir." Nasir dai ya yi murmushi yana faɗin, "Ka wuce hakan a wurina Umar, har abada, ko daga 'yar friendship ɗinmu ni ban yar ba a guna, don haka ka shigo kawai ciki malam, nan kamar gidanka ne ai, in dai da zumunci. A tare suka shiga falon Nasir ɗin, wanda Umar ɗin kalamin Nasir ya sa ya ji ba daɗi a ranshi. Don gaskiya ya saki abokin shi na ƙwarai mai ƙaunar shi tun farko. Suna shiga Umar ya faɗa saman kujerar farko na shiga falon, yana lumshe idanuwan shi a hankali. Kallo ɗaya za ka yi mai ka san yana cikin tashin hankali. Nasir ya tsira mai ido ya kasa ce masa komai har tsayin ɗan lokaci kafin ya ɗago ya dawo kujerar da ke fuskantar na Umar ɗin. Yau yanayin abokin nasa ya ba shi tsoro, don ya san halinsa, idan abu ya dame shi sosai yake ganin sa hakan. Da ƙyar Nasir ya buɗe baki ya ce, "Wai mene ne ne lafiya? Me ke faruwa ne haka abokina? Don yanayin naka ya fara rikita ni gaskiya." Maimakon Umar ɗin ya ba shi amsa, sai ya koma kwantar da kanshi saman kujera, ya ɗaga kai sama tamkar wanda ke tunani. Nasir da ya ƙura mai ido ya kai hannun shi saman kafaɗar shi yana faɗin, "Be a man abokina, ka faɗa min abin da ya faru, ko za mu samu mafita." Sai da Umar ya sauke ajiyar zuciya ya ɗago kai yana kallon Nasir ɗin tare da faɗin, "Nasir, ina cikin tsaka mai wuya akan mutum uku, Daddy da Mama da kuma matata. Da na faɗa ma na aura tana nan ta biyo ni da tsohon ciki tun bayan tahowata." Nan dai Umar ɗin ya labarta mai komai da ke faruwa da shi, wanda ya rasa shawo kan matsalar da kanshi. Nasir ya jinjina kanshi yana faɗin, "Lallai abokina kana cikin matsala sosai. Sai dai idan mun kwantar da hankali muka bi maganar a sannu, kowanne za mu samu mafita a kansa da yardar Allah." Jin hakan ya sa Umar ɗin ya ɗan fara samun natsuwa. Ya ce, "Na rasa yadda zan yi ne Nasir. Don mama tana kan bakanta. Auren sauran 'yan uwana bai ɗaga mata hankali ba kamar nawa." Nasir ya murmusa yana faɗin, "Tana da nata dalilin in kai la'akari da halinsu na mata akan kishi. Don ka ga ba wani shiri ba ne sosai a tsakani ba ga yadda ita Maimuna ɗin ta auri Daddy yanzu. Umar, wannan bai isa ya tayar ma da hankali ba haka, har yanayinka ya nuna kamar wani abun tashin hankali ne ya samu haka." Umar ya ce, "Maganar gaskiya ce, don yadda da farko mama ta matsa mana mu dawo ƙasar nan mu ƙwatar mata 'yanci a gurin Daddy da kishiyoyi, kai har Amma, abin da take faɗa mana a kanta muna can babu daɗi in gajarce maka. Sai bayan mun zo nan ɗin muka samu abun ba haka yake ba. Don da farko har ina mamakin sauyawar ita Maimuna ɗin ga yadda mama ke faɗa mana maganar ta muna can. Sai ga shi mun samu Maimunan tana bin ta sau da ƙafa, sai dai ita maman ba ta buƙatar hakan, don tana ganin wai don a ƙuntata mata ne Maimunan ta shigo gidan. Tsaki Nasir ya ja yana faɗin, "Wannan ku maza ba damuwarku ba ne ai, akan wannan ba mu da matsala nake gani. Yi wa Daddy biyayya gare ka ya zama dole, amma fa sai ta hanyar yi wa mama hikima. Ka nuna mata kana bayanta a yanzu 100%, ka yarda da maganarta. Ta haka ne har a sannu za ka cika wa Daddy nasa burin a ɓoye ta hanyar yi wa Daddy bayanin gaskiya. Sai maganar matarka da za mu fahimtar da mama. Kada wani matsala ya zo ya faru da Mary ɗin a nan.
Ai kuka da ita har Daddy. Kai yes. Ai kuka da kai da ita har Daddy. Kai masa wannan bayanin tunda ita mama ai dole ta yarda da shawarar da Daddy ya yanke a gidansa. Umar dai ya yi kasake yana sauraron Nasir ɗin ya nisa sannu a hankali tare da kaɗa kanshi alamun gamsuwa da maganar Nasir ɗin. Sai da ya ji Nasir ya ce ina dai fatan ba za ka ha'inci Daddy ba a wannan manufar nasa, za ka riƙe mai amanar yarinyar kamar yadda yake riƙonta shi a gidansa. Murmushin ƙarfin hali Umar ya yi a fuskar shi yana faɗin don wannan kada ka damu, na san ta yadda zan yi in faranta wa Daddy ɗin rai a kanta idan na inganta rayuwarta kamar yadda na san shi Daddy ke hasashe a gare mu. Ya maraice murya yana faɗin yarinyar fa ƙarama ce sosai Nasir, ina zan kai ta yanzu? Ina ji wa kaina ranar da Mary za ta fahimci haka Nasir a raina. Nasir dai ya yi shiru yana sauraron abokin nasa da yake faɗin zai yi auren yarinyar ne a bisa umarnin mahaifinshi shi ma kawai. Can Nasir ya nisa yana faɗin Nasir. Can ya nisa yana faɗin Nasir, na ji maganarka a yanzun kan yarinyar, sai dai ni shawarar da zan baka shi ne ka riƙe amana, aure ya fi gaban wasa wallahi. Dole ka ba yarinyar nan haƙƙinta da ya rataya a wuyanka. Ko da kuwa ranka ba zai so hakan ba. Sai ka cire son zuciya a ranka komai zai zo maka daidai. A fusace ya juyo yana faɗin ba ni da ra'ayin yin mata biyu a raina Nasir. Ka fi kowa sanin wannan tsarin nawa tun muna yara. Ban da ra'ayin yin hakan a rayuwata. Nasir ya yi murmushi yana faɗin a dai bi wannan a sannu yanzu domin aure wani babban sha'ani ne sosai. Waya Umar da ya yi ƙara ya hana shi magana da Nasir ɗin, ya bi wayar da ke aje a gefen shi da kallo. Ya ga Mary ce ke kiran shi. Lokacin ta tashi ba ta gan shi a gida ba. Bai san lokacin da ya saki guntun tsaki ba ya bar wayar ba bai ɗauka ba har ya tsinke. Nasir ya kalle shi yana faɗin ka yi haƙuri abokina. Mu gwada wannan mu gani ko zai fishe mu ga wannan maganar. Ka ga daga baya sai mu san yadda za a ɓullo wa sauran maganar. Yanzu a samu ita Mary ɗin ta bar ƙasar nan tukun. Saboda haka ne ake son auren 'yar ƙasarka don wani tsari na al'adarmu nan ka ga a wani fannin mama tana da gaskiyarta. Don ka riga da ka yi kuskure tun farko na auro bare, baren kuma 'yar ahalul kitabi da ba ta sallah kamar mu, sai dai shi ƙaddarar mutum ba ya wuce shi. Da safe aka sallamo ni daga asibitin don sun ga zazzaɓin ya sauka sosai, ya sa suka bin sallama muka dawo gida. A daidai lokacin da mami ke shirin zuwa duba ni, sai ga mun dawo gidan. Hakan shi ya hana mata fita a lokacin. Sashin Amma muka nufa har ni a can. A can ma shigewa ɗakin Amma ne na kwanta bayan na yi wanka sai wani barci mai nauyi ya ƙara ɗauka ta kuma. Amma ta ji ni shiru, ta leƙo ɗakin ta same ni ina barci, ita ma wanka ta yi ta wanke warin asibitin da take ƙorafin ya bi mata jiki. Tun safe take maganar. Har ta fito ta dawo falo tana mita a cikin ranta na rashin zuwan kowa na gidan. Kawu ya duba na rashin zuwan kowa na gidan kawu ya duba ni. Batun tun tana mita har mamu da ta shigo kawo mata abincin rana ta same ta a damuwa. Sai Amma ke faɗin, ni wannan zama da Jummai ta juye min gida da shi yana damuna. ‘Yar nan a raina a ce tun da yarinyar nan ta kwanta ciwo ko karensu bai leƙo mu ba. Murmushi mai kama da dole mamu ta yi tana faɗin babu komai ai gwaggo. Wannan idan da sabo na saba a cikinsa. Ni wannan bai taɓa damuna ba don na san manufarsu da yin hakan. To amma a ce ‘yar nan har da ciwo za a haɗa a kishi haka? Ina ciwo ya kau da komai a rayuwa. Sai yanzu nake tausayawa ‘yar nan nima. Don irin rayuwar da za ta tarba a gidan yaron nan. Don Jummai ba za ta bar ‘yar nan su zauna lafiya ba. Gwaggo, duk abin da za ta yi Allah ya fi ta don shi ya san dalilin wannan haɗin. A da can kan na tayar da hankalina don hakan. Sai dai a yanzu ba na jin komai a cikin wannan barazanar nasu. Don kamar taki suke zubawa zuciyata nake ji hakan na ƙara sa ni fahimtar wasu abubuwa da dama da su. Da haka gwaggo ki kwantar da hankalinki kada wannan abin ya damu zuciyarki ko kaɗan. Amma ta nisa tana faɗin ki ƙara haƙuri 'yar nan don wannan zama sai haƙuri da addu'a a cikinsa. Komai ya farko yana da ƙarshe. Ban farka ba sai wuraren ƙarfe 4:30 sallah ne na dawo falo gurin Amma. Na kwanta a saman doguwar kujerar falon na kwanta. Abinci ba a ruwa ki bar cikinki yana zama da yunwa haka. Ina yanzu an samu mafita ga wannan maganar taku. Tunda uban naku ya fahimci dai ba kya son haɗin.
Ɗago kai na ina faɗin, Amma, da gaske kawu ya haƙura? Ba a cikin fushi ba ta ce, to yaya zai yi ‘yar amanarsa tana ciwo haka? Kaina na mayar na kwanta ba tare da na mata magana ba, ina tunani a raina. Nan su Aisha suka dawo suka same ni kwance suka yi min yaya jiki. Na amsa da ƙyar da da sauƙi. Ba su jima a gurin ba suka shige ciki don cire tufafinsu don daga Islamiyya suke. Miƙewa ne zan shiga ciki Amma ta ce, ina zuwa? Na ce ban ɗaki. Ban fito ba sai da alwala na fito na ɗan zauna bakin gadon ɗakin na Amma. Ina ƙarewa ɗakin kallo yadda yake cike da kaya fam ɗakin. Ashe gaske ne idan ɗaki ya fiye tarkace ake cewa kamar ɗakin tsohuwa. Murja ta shigo ɗakin da sallama, sai dai da yake na yi zurfi a tunani ban ji ta ba. Ta samu wuri ta zauna a kusa da ni tana dafa ni tare da faɗin, Aruwa, tunanin fa ya miki yawa. Ba kya ganin wannan haɗin ba ke kaɗai aka wa shi ba? Ki duba fa Aisha ita murna ma take da haɗin nata tun jiya da ta ji. Ajiyar zuciya na sauke na ɗago kai ina kallon ta da idanuwana da suke shirin zubar da hawaye don ban jin zan iya abin da ta ce Aisha na yi a nata haɗin. Ta kaɗa kai tana faɗin, kai Aruwa, kin fa san kawu ba zai miki abin da zai cuce ki ba. In kin yi duba ga wannan haɗin kin fi kowa dace a cikinsu. Kallonta na sake yi tare da faɗin, Murja kenan. Dan ba ke ba ce a matsayin da nake yasa kike faɗin wannan zancen haka. Ni ba dan kawu da zai ga na yi masa rashin hankali ba, babu abin da zai sa ban nuna wa kowa ko ni wace ce a gidan nan ba. Dariya ta bushe da shi tana faɗin, yarinya kin ma ji daɗi za ki faɗa cikin daula har kike yanga.
Wani kallo ne mata tare da faɗin, daula ko wahala Murja? Gun hajiyan tasu za a ga daular ko a gun shi? Ki duba fa yana da mata fa, kuma matar tasa ma kafira ce fa wacce ba ta sallah Murja. Kike faɗin na fi kowa dace a cikinmu? Na ce Murja ki gyara kalaminki, ki ce na fi kowa faɗawa halaka. Murja, ku kira ni da marigayiya tun yanzu shi ya fi sauƙi a gare ni. Ke kanki kin san babu wani ƙaruwa ga auren ya Umar a gare ni. Murja, mutanen da ba sa ƙaunar mahaifiyata da ‘yan uwana da suka fito tsatso ɗaya. Haba Aruwa, kada ki ce hakan don Allah, kar ki manta. Sanadiyyar Fauziya ran nan yaya ya kai mu shago ya sayo kowa abin da ranshi ke so fa. Ya kuma nuna kulawar shi sosai ga yarinyar a gurin. Ɗan dariyar yaƙi ne mata ina ɗaukar hijab don ana kiran sallah a lokacin. Na jiyo na ce Murja, son da ba a iya nuna masu a fili, ai ragagge ne. Ina gani da zan je gidan a matsayin maƙiyarsu, tunda shi ma dole aka yi mishi a kaina kamar yadda aka min dole yanzu. Ina faɗin haka na fara ƙoƙarin tayar da sallah, bi na ta da kallo tana faɗin, Allah ya kyauta, ki dai abin da ba za a ga laifinki ba. Shi ne shawarata. Kada ki zo ki jawo kanki matsalar da baya gyaruwa nan gaba. Mamu ta leƙo ɗakin ta ce mu fito mu yi sallah, sai ta samu har na tayar da sallah. Da haka ta hau Murja da faɗa ta fice ɗakin ita ma. Ban fito ba sai kusan 8 bayan na yi sallar isha'i na fito daga ɗakin. Ina sanye da hijab a jikina. Nan falon na zube, Amma ta shafa tana juyowa gare ni ta ce ina zuwa kuma yanzu? Na ce zan je gun mamu ne in gaida ita. Ta ce zauna mu ci abinci, ita ma yanzu ta kawo min abincin ta fita. Ba dama in Musa ma Amma, sai dai kuma na zauna ɗin babu alamar cin abinci a gare ni. Ina gurin kawu ya shigo wurin Amma gaishe ta, da sauri na miƙe daga inda nake don girmamawa gare shi ina ba shi guri tare da mishi barka da dawowa daga kasuwa. Ya kalle ni yana faɗin, Fatima, ya jikin? Yanzun na shiga wurin ku gaishe ki ashe kina nan wurin Hajiya. Amma ta ce tunda muka dawo ai tana nan wurina, jikin nake son ya yi ƙwari kafin ta koma can ɗin. Sai dai ka ganta nan ba ta son cin abinci. Ta yaya za a gane ta yi lafiya yanzu? Tun abincin safe da ka kai mana har yanzu ba ta ci komai ba. Subhanallahi ya ce ya jiyo gare ni yana faɗin, Fatima, kina son ki kashe kanki ne ko yaya? Kafin in ba shi amsa Mama ta yi sallama a falon. Ta kalli inda nake tsaye, da sauri na kai rusune tana faɗin ta yi halin rashin hankalin nata ko? Amma ta ce wane rashin hankali kuma, yarinya ba ta da lafiya kuma za ki hau ta da faɗa. Abincin da ba ta ci muke magana don ban tantama tun abincin shekaran jiya ne a cikin 'yar nan. Sai ruwan shayi da take ɗan kurɓa. To a bar ta mana, cikin wane ai nata ne, idan ta ce taurin kan tsiya ke gare ta shi ma namiji bai nuna wannan boron ba sai ke, har kin san wani abu auren dole. Kawunki kike son ki watsa wa ƙasa a ido a idon jama'a kuma baki isa ba walla.
Hannu kawu ya ɗaga wa Mamu yana faɗin, "Maimuna, idan ba za ki bi yarinyar nan a sannu ba to ki fitar da bakinki cikin maganar nan." Ya faɗa ran shi a ɓace. Cikin kuka na ce, "Mamu, ba zan taɓa ba kawu kunya ba a rayuwata. Don kawu mahaifina ne saboda ban taso na san mahaifina ba sai kawu. Duk abin da kawu ya ce in yi duniyar nan zan yi in dai ina raye a duniyar nan, ko da kuwa abun nan mai cutar min ne a rayuwata." Ka ji ɗiya da hikima da hangen nesa a rayuwa. Amma ta faɗa tana washe bakinta gare su. Kawu ko cewa ya, "To alhamdulillah, ina godiya ga Allah da ya bani yara masu albarka. Dama ni na san Fatima ba za ta taɓa watsa min ƙasa a ido ba yadda ake tsammani." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.